Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. A wannan aji yau ga mun sake haɗuwa a wannan aji na How to Speak in English Language in a Simple Way a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru, domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. A class 3, class 3, lesson 23, class 3, lesson 23, a aji na How to Speak in English Language in a Simple Way. Idan mai sauraro bai manta ba, muna nan mun fara relative pronouns. Relative pronoun ɗin nan kuma, relative pronouns. Relative pronouns. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan darasi na relative pronoun muna na a what. What. Idan mai sauraro na bibiye da mu, ya san mun yi a what ɗin nan a darasi da ya gabata, inda yake nuna in ya zo a tambaya menene, a ƙarƙashin present continuous tense. Mun riga mun yi wannan. To yanzu yau za mu yi what a ƙarƙashin past continuous tense, mu gani shin me yake nufi. Mun riga mun koya wannan a ɓangaren present continuous tense, masu koyo insha Allah sun gane. Kamar a ce menene yake yi, what is he doing, a darasin da muka yi kenan. Menene yake yi a yanzu? To a present continuous tense kaga za ka duba me za a duba menene yana yi. Shin yana karanta littafin shi ne? A ina kuma yake karanta? A misali, to kaga za a ce, misali a ce in an ce, "What is he doing?" He is reading his book in their class now. Answer din kenan. The answer is he is reading his book in their class now. To idan ya zo maka a labari irin wannan magana, wato past continuous tense kenan, ta yadda za ka yi amfani da shi wannan what ɗin, to shine za mu gani yau kaɗan daga ciki, tunda sai dai mu tsakuro kaɗan daga ciki, tunda idan an ce za a dinga yi, to gaskiya za a sha mamakin ganin yadda abubuwa ke tafiya a ƙarƙashin past continuous, saboda mai koyi gane inda tambayan ya dosa. Past continuous Past continuous tense. Idan mai koyi kalla da kyau, na yi alaman tambaya, what, wato menene ta. Sai tambayan farko aka ce, question number one, aka ce menene yake yi a labari? To idan kana so ka fitar da wannan magana, to dole ba wai za ka ce "What is he doing?" ba ne. Sai dai tunda a labari na ke tambaya, kamar abin ya faru jiya, kila ba mu gan shi ba ne, to sai aka ce, a to me yasa bai zo ba? Menene yake yi a wannan lokacin? To tambayar da za mu yi kenan, menene yake yi? To shine za mu ga menene abin da ya kamata mu ce da Turanci. Ba zai yi ka ce "What is he doing?" ba, tunda ba yanzu ne yake aikata aikin ba. Sai dai mu ce what was he doing? Ga alaman tambayar mu, what was he doing? Menene yake yi a labari kenan, kaman jiya. Bari ma mu sa ma lokaci din da ake magana. What was he doing yesterday? Menene yake yi jiya? To menene an mu? To sai mu yi tunani, to menene yake yi din? To aka ce a labari din, a ansa zai zama yana aiki ne a bayan gidansu jiya. Kila shi yasa ba mu gan shi ba. So da haka mai koyo ya kamata ya ji da kyau inda zai bada ansa. What was he doing yesterday? Menene yake yi jiya? To sai mu je wajen ansa. Question and answer. To yanzu za mu ce answer.
A answer ɗin shine yana aiki a bayan gidansu. He was working. He was working at the back of their house. He was working at the back of their house yesterday. Idan mai koyi kalla da ke zai ga tambayan ya ansan ya yi daidai da tambaya din. What was he doing yesterday? Answer: he was working at the back of their house yesterday. Yana aiki ne a bayan gidansu. Kamar yadda na faɗa a labari, ba mamaki muna jiran shi ne, za mu tafi wani abu ko za mu yi wani abu. To idan ba gan shi ba, dole kaga za a tambaya menene yake yi din a jiya. To sai mu je, to shine the answer is he was working at the back of their house yesterday. Sai mu je tambaya na gaba. Menene take yi ita ma a labari? Number two question. Question. Menene take yi ita ma a labari? Zai zama what was she? What was she doing? Menene take yi? Ba mamaki shekaran jiya. Ita ma mun neme ta ba mu ganta ba. Wato day before yesterday. Menene take yi shekaran jiya? Question mark. What was she doing day before yesterday? Menene take yi shekaran jiya? To bari mu ji answer. Aka ce the answer is answer. Answer ɗinmu shine aka ce tana wanke kwanoni, tana wanke kwanoni a cikin gidansu shekaran jiya. The answer is she was washing bowls. Bowls ɗin a nan shine kwanoni. She was washing bowls in their house. In their house day before yesterday. Day before yesterday. The answer ɗin kenan. Idan mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda aka yi question ɗin aka ba da answer. Question number two, what was she doing day before yesterday? Me take yi shekaran jiya? Ita ma ɗin mun neme ta ba mu ganta ba. The answer was she was washing bowls in their house day before yesterday. Tana wanke kwanoni ne a cikin gidansu shekaran jiya. Sai mu je question na gaba. Shi kuma ya tambaya ne, menene nake yi? Menene nake yi? To a number three, menene nake yi? To da Turanci zai zama what was I doing? What was I doing in my room yesterday? A cikin ɗaki na jiya. In my room yesterday. Sai a sa question mark. What was I doing in my room yesterday? Kamar wani ne ya ce ya san abin da nake yi a cikin ɗakina. To kaga dole zan tambaye shi, to menene nake yi a cikin ɗakina jiya? To the answer shine za mu ba da answer. Zai zama ni idan ya kasa ba da ansan, to ni sai in bayar da ansan, sai in ce ina bacci a cikin ɗakina. Kaga ya nuna cewa ansan da ya bayar ba haka ba ne. To the answer is answer.
Shine I was sleeping. I was sleeping in my room. I was sleeping in my room yesterday. Kun ga yadda yi da shi kuma wannan ya zo da nashi ansa. Kamar yadda na bada misali, wani ne ya ce min ya san abin da nake yi jiya, shi yasa kila bai ganni ba. To gaskiya ashe ya faɗi ƙarya. Sai ya ce mishi, to menene nake yi? Sai ya faɗa abin da ba haka ba ne. What was I doing? Na tambaye shi menene nake yi jiya. To da bai ba ansan ba, ni ko sai na ba shi ansa. Sai ya ce the answer is I was sleeping in my room yesterday. Ina bacci a cikin ɗaki na jiya. Da fatan masu bibiya na sun fahimci wannan maganan. Inda yanzu ne ake aikatawa, zai zama I am sleeping in my room now. To amma tun da jiya ne ake magana, an neme ni ba a ganni ba, sai zama I was sleeping in my room yesterday. Bari na maimaita kafin mu je na ɓangaren yadda were yake, saboda masu koyo su fahimci ta ɓangaren was ga question ɗin ga answer ɗin, ta ɓangaren were ga question ɗin ga answer ɗin. Number one, what was he doing yesterday? Me yake yi jiya? Answer, he was working at the back of their house yesterday. Question two, what was she doing day before yesterday? Me take yi jiya? Answer, she was washing bowls in their house day before yesterday. Now, question three. Question three. Ban sa T ba. What was I doing in my room yesterday? Me nake a cikin ɗakina jiya? Kamar yadda na ba masu koyo hikiman yadda wannan zai tambaya yake zuwa. The answer, I was sleeping in my room yesterday. Ina bacci a cikin ɗakina jiya. To da fata an gane wannan. Yanzu mu je ɓangaren shi were ɗin, ku gan shi ma a taƙaice irin yadda zaka fitar da question da ansan shi. Sai ci gaba ɓangaren were ɗin, tunda yanzu mun gane yadda za mu yi a question and answer ɓangaren ainihin was a past continuous tense ɗin. Sai mu je ɓangaren yadda za mu yi amfani da were. Aka ce menene suke yi a cikin ajinsu? Menene suke yi a cikin ajinsu? Shi ma da a ɗauka cewa jiya. To bari mu je mu ga menene za a faɗa a yadda za a faɗi a abin nan ɗin. Question. Tambaya, menene suke yi a cikin ajinsu? In a yanzu ne, kaga kowa ya gane cewa present continuous tense kenan. What are they doing in their class now? Menene suke a cikin ajinsu yanzu? To idan ko ya zo a tambaya ne, kamar jiya ake maganan, ba ana neman su suma ba a gansu ba a misali, to shine za a tambaya, to menene suke yi a cikin ajinsu jiya? To ba zai yi mu cewa what are they doing in their class yesterday ba. Kana sa are ɗin nan a wannan maganan, tunda labari ne a wannan tambayan, to gaskiyar magana ka yi kuskure. So da haka sai dai ka ce what we are, okay, sai dai a ce me suke yi a cikin ajinsu. Ok, nan ma muna tambaya akan a menene kuke yi a cikin ajinku jiya. To tambaya abin da yake nuna kenan. To shine sai dai mu ce what were you? Zai zama what were you? Menene kake yi ko menene kike yi ko menene kuke yi? Shine wannan tambayar zai ɗauka. Zai ɗauki kai ko ke ko ku. What were you doing? A ina? In your class. In your class yesterday. Shi ma sa mai question mark ɗin shi. Menene kuke yi ko menene kake yi a cikin ajin ku jiya? To the answer shine za mu duba mu gani menene suke yi, kuke yi. To aka ce answer is, aka ce kuna surutu a cikin ajin ku jiya. Kuna surutu a cikin ajin ku jiya. To the answer da Turanci shine zai zama Answer shine "You were making noise in your class yesterday." Kuna surutu a cikin ajinku jiya. You were making noise in your class yesterday. To ga answer ya fito. What were you doing in your class yesterday? Answer: you were making noise in your class yesterday. Ba mamaki mun zo mun gan ku lokacin kuna yin surutun. To maganan ansan da zamu bayar kenan. Muka yi gaba a jiya ɗin kenan. Mun ce mun gansu, sun ce ba mu gansu ba. Sai su ce, "To menene suke?" Sai muka ce, a tambayar kenan, what were you doing in your class yesterday? Me kuke a cikin ajin ku jiya? Na tsango. Answer is you were making noise in your class yesterday. Sai mu je na gaba mu gani shi kuma tambayar me aka yi da kuma wani irin ansa aka bayar. To shine za mu gani shi kuma nan. Aka ce menene suke yi? The answer is, da zai zuwa turanci shine what were they doing? Menene suke yi? Su ma ɗin a misali a jiya, number 5, question 5. Menene suke shine zai zama what? Okay. Question. Here is the question. Sai a ce menene suke yi? What were they doing? What? Idan tunda in yanzu ne kaga what are they doing ko? To amma a labari ne jiya, what were they? What were they doing? Misali yesterday. Yesterday. Menene suke yi jiya? To shi ne sai aka bincika a gano ai suna, an gansu lokacin suna ƙirga kuɗi. To shine da answer is, kamar ni ne ake tambaya na menene suke yi. Kaga an san abin da na gansu suna yi shine zan faɗi. To da na je sai na gansu suna ƙirga kuɗi. To da answer is, bari in ba da answer a nan. Answer. Na gansu, an tambaye ni, an ce in je in kira su. Bari ma mu sake ba da labari a misali, fito da magana sosai inda mutane za su, ai, mai koyo zai gane. An ce in je in kira su, ban gansu ba. Ko kuma na gansu. Da na gansu sai aka ce ma, ah, in me suke yi? Sai na faɗa, a tambaye ni menene suke yi. To tambayan da aka min shine what were they doing? Menene suke yi? To the answer is na gansu lokacin suna ƙirga kuɗi. To shine zan bayar da answer, za a ba da answer da turanci yanzu. The answer is na gansu, I saw them. I saw them when they were counting money. Counting money. A ina ne misali? Kila a ƙofar gidansu ne. Lokacin suna ƙirga kuɗi a gaban gidansu, in front of their house. In front of their house. Shi ma ɗin jiya, yesterday, saboda a fitar da magana a labarinta. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga yadda aka ba da question and answer na wannan. An ce je neman su, na dawo aka ce kai, ka gan su me suke yi? What were they doing yesterday? Menene suke yi jiya? Sai to da answer ɗin da zan bayar shine na gan su lokacin suna ƙirga kuɗi a gaban gidansu jiya. I saw them when they were counting money in front of their house yesterday. Na gan su lokacin suna ƙirga kuɗi a gaban gidansu jiya. Da fatan masu koyo, masu bibiya na sun fahimci ainihin wannan.
Yanzu zan maimaita wannan question din na bangaren were din don mai koyo gani, kamar yadda na maimaita musu na bangaren was. A ƙarƙashin relative pronoun, kamar yadda aka sani, muna what idan bullo a tambaya, menene. A ƙarƙashin past continuous tense muka ɗauko don mu fitar da, don kowane tense yana da irin question ɗin da ake yi domin a ga a fahimtar da mai koyo. Ba kowane ainihin tense akan mashi irin tambaya iri ɗaya ba ne, amma da sannu, tun da yanzu ne muka faro, za mu ba a hankali har masu bibiya ko masu koyo su gane ga inda ake fitar da tambayoyi a irin wayannan bangare. Mun yi bangaren present continuous tense kamar yadda na faɗa, ko kamar yadda masu bibiya sun sani a wancan darasi a wannan ajin na how to speak in English language in a simple way. Yanzu nan muna bangaren ainihin past continuous tense idan za ka fitar da tambayan ka. Sai aka ce to, sai muka ce question number 4: What were they doing? What were you doing in your class yesterday? Menene kuke yi, ko menene kake yi, ko menene ainihin kuke a cikin ajinku? Answer, kamar ni zan bada answer, sai ce to ku ne kuke ai kuna surutu a cikin ajinku jiya. Answer shine "You were making noise in your class yesterday." Sai question 5: What were they doing yesterday? Menene suke yi jiya? Answer: Na gansu lokacin suna kirga kuɗi a gaban gidansu ko a ƙofar gidansu. I saw them when they were counting money in front of their house yesterday. Kun ga irin yadda ainihin ake fitar da tambaya a bangaren past continuous tense da kuma yadda ake fitar da answer din a ƙarƙashin dai past continuous tense din nan. Da fatan masu bibiya sun fahimci irin yadda ainihin yadda ake fitar da question a bangaren ainihin wannan relative pronoun din, wato what. Darasi na gaba za mu yi kokari mu fitar da shi. Dama na ce muku su wayannan relative pronoun din suna bullowa a tambaya, wato bangaren interrogation shine tambaya, sai suna bullowa a magana ba a tambaya ba. Darasi na gaba insha Allah za mu yi yadda shi what din nan yake bullowa a magana ba a tambaya ba, a ga shin yana tasiri akan menene, domin mai koyo ya gane yadda zai yi tambaya da kuma yadda idan ya bullo a magana zai yi amfani da wannan ainihin relative pronoun da muka fara da shi, wato what, don ya ga irin yadda ake fitar da komai cikin sauƙi insha Allah. So da haka, da fatan masu bibiya sun fahimci wannan darasi na yau. A kuma a kullum dai ga nan ban waya na nan, idan mutum ya dan tambaya yana neman ƙara fahimta wani abu, zai iya tambaya na domin ya fahimci yadda abubuwa suke ƙara tafiya insha Allah. A ƙofa a buɗe take, babu damuwa. Da fatan Allah ya ma wannan ainihin darasi da muka yi albarka. Allah ya sa ainihin ya zanto ƙwaƙwalwar masu bibiya, masu koyo ya buɗe, su dinga fahimta abin cikin sauƙi. Mu kuma masu karantar da ku a kowane lokaci insha Allah muna roƙon Allah ya ƙara mana basira yadda za mu yi duk yadda za mu yi bakin gwargwado don ku rinka fahimtar abin da muke koya muku a sauwaƙe ba tare da samun wani wahala ba. Domin irin wayannan tambayoyi what ɗin nan, irin wayannan relative pronoun ɗin, na sha jin masu koyon magana turanci yana ba su wahala yadda za su fitar da magana a turance da tambayan da kuma in yi bullo a magana. To da fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. A har kullum naku Ashiru Umar, ina godiya da irin ainihin addu'o'i da bibiya na da ake bi da kuma comment da ake ma a wannan tasha mai albarka na Arewa ya samu Lesson Kauru. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya haɗa ma darasi na gaba.